Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, a wannan lokaci mai tarin albarka, masallacin Ummul Mu'minina Khadija da ke Wuntin Dada a cikin garin Bauchi. Abin da ya haɗa mu shine ƙaddamar da lecture, wanda taken lecture ita ce al-ikhlas warrida bi qada'illah, al-ikhlas warrida bi qada'illah, wato ma'ana ikhlasi da kuma yadda da hukuncin Allah. ‘Ya'yan uwa, idan aka ce ikhlasi, ana nufin yi don Allah, yi don Allah. Dukkan abin da mutum zai aikata ya zamo ya yi shi ne domin neman yardan Allah kaɗai, ya tabbatar da cewa babu wani wanda yake da kaso a cikin aikin da ya aikata irin aikin da ya san ana yi don Allah, aikin da ya san ya yi ne domin neman ladan Allah. Dukkan aikin da aka yi shi babu ikhlasi, Allah ta'ala ba zai karɓi wannan aikin ba, ya tafi a banza. Akwai dalili akan haka a cikin littafin Allah, akwai dalili akan haka a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma dalili na ijma'in ulama'ul umma. Dalilin ikhlasul amali lillah a littafin Allah shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa a cikin Suratul Bayyina aya ta 5. Allah ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa zalika dinul qayyima. Allah ya ce wa ma umiru, ku sani ba a umurce su da komi ba, ba abin da aka umarci bayi da shi illa liya'budullah, sai dai kawai su bautata wa Allah. Ba abin da Allah yake buƙata a wajenka sai dai wannan bauta ɗin. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na neman wani arziki a wajensu, ba na buƙatar su cishe ni. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha, ba a umurce su da komi ba sai dai su bautata ma Allah. Wani irin bauta? Mukhlisina lahuddin, suna masu tabbatar da ikhlasi a bautan da za su yi wa Allah, tabbatar da cewa bautan da suka yi wa Allah nan sallah ne, azumi ne, zakka ne, sadaka ne, kyautata wa iyaye ne, ɗa'a ne, taimakon masallaci ne, taimakon yara ƙanana, taimakon makafi, taimakon guragu, taimakon marasa galifu, taimako, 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 ko ma wani iri ne, ka tabbatar da cewa ka yi don Allah. Allah ya ce mukhlisina lahuddin, suna masu tabbatar da ikhlasi a wajen bauta ɗin, kuma hunafa'a, su karkata, su kauce ma duk wani tafarkin da ba ta Allah ba, su kauce ma duk tafarkin da ba ta sunna ba. Duk abin da kai da sunan bauta, idan wannan abin ya ɗoru a tafarkin bid'a, Allah ba zai karɓa ba. In wannan abin da shirka a ciki, sawa'un ƙarami ko babba, Allah ba zai karɓa ba. In wannan abin ba karantarwar manzon Allah, Allah ba zai karɓa ba. Man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa radd. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce hunafa, su karkace ma dukkan irin tafarkin da ba ta sunna ba, su tsayu akan tafarkin sunna. Bayan nan wa yuqimu sala, su tabbatar da cewa sun tsaye da sallah. Ada'u sala yahtalifu an iqamati sala. Yin sallah daban, tsaye da sallah daban. Me ma'anar yin sallah? Ka zo kawai ka yi sallah a ce ka yi. Me ma'anar tsaye da sallah? Tabbatar da cewa ka tsaye da ita kamar yadda Allah ta'ala ya umarni. Sannan wa yu'tu zaka, su ba da zakka. Sun tabbatar da sun yi bauta don Allah, sun tabbatar da cewa akwai ikhlasi a ciki, sun tabbatar da cewa ya tabbata a bisa tsarin da manzon Allah ya karantar da wannan bauta, sun tabbatar da haka. Sai Allah ya ce wa zalika dinul Qayyim. Wannan abin da kuka ji an tsara, wannan magana da kuka ji, shine tabbatacciyan addini tsayayya karɓaɓɓiya. Allah ya saka da alheri. Jama'a, muna fahimta? Ubangiji ta'ala ya sake faɗi a cikin Suratul Ghafiri, ya ce ud'ullaha mukhlisina lahu din walau karihal kafirun. Ku kirayi Allah, ku bautata wa Allah, ku yi wa Allah addini, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa Allah aiki, mukhlisina lahu din, kuna masu tabbatar da ikhlasi cikin aikin, kuna masu tabbatar da cewa kun yi ne don Allah, ko ana so ko ba a so, walau karihal kafirun, ko da dukkan kafiran duniya sun ki, ba sa son haka, yana ɓata musu rai, yana bakanta musu rai, in dai addinin Allah ne, in dai umarnin Allah ne, in dai abin da Allah ya ce a yi ne, to a yi. Jama'a, muna tare? Allah ya sake faɗi a cikin Suratul Zumari, ya ce ala, ku saurara, ku tsaya ku ji, ku karkaɗa kunnuwanku, ga doka daga Allah, ku sani lillahi dinul khalis, lillahi dinu, dukkan addini na Allah ne, amma sai Allah ya siffata irin addinin da ke nashi ne, sai ya ce alkhalisu, wanda aka yi don shi shi kaɗai, wanda aka yi ikhlasi a ciki, wanda ba a haɗa shi da wani ba wajen yin. Ubangiji ta'ala ya sake faɗi a Kahafi, ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Yace ku tsaya ku ji, faman kana yarju liqa'a rabbih, dukkan bawan da yake son ya sadu da ubangijinsa yana dariya, yana murna, yana jin daɗi, yana farin ciki, ya shiga aljanna, ya more, ya mosare, ya bankama, ya ji daɗi, ya ni'imtu da ni'imar Allah, falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To ya tabbatar da cewa ya aikata aiki mai kyau, ya tabbatar da cewa ya aikata aiki mai kyau. Idan sata kyau ne he ka yi, mai kyau ne sai ka yi. Sata na da kyau? Ya zama ba za ka yi ba. In zina na da kyau sai ka yi, zina na da kyau? In shan giya mai kyau ne sai ka yi, shan giya na da kyau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin takaici, abin bakin ciki, abin bacin rai, abin da ya kamata a shiga ɗaka a yi kuka, yau 'ya'yan musulmi sun koma shan giya. Ko ba a samu? Tunda taramol ya yi tsada, bari a koma giya. Allah ya tsare mu da giya, Allah ya tsare mu da tarbiyyar shan giya. Allah ka raba 'ya'yanmu da matasanmu da giya. Akwai wani ɗan ƙaramin giya da ake bayarwa kamar minti, sai ka ga suna zuƙa, ɗan ƙarami ne hakan nan, an ɗan na sai ba sunan shi ko Cyber, ai sniper. To kaji, ko ba giya ba? Akwai cin gamma. La haula wala quwwata illa billah.